Baƙaƙen maganganu da waye da waye. Amma shin dan Allah, a cikin zagin da aka dinga wa Annabi, da wanne da wanne Ƙur'ani ya hikaito dan a ci gaba da maimaitawa? Ka koma cikin hadisai, za ka samu hatta irin kalmomin da aka dinga faɗawa Annabi na musgunawa da cin mutunci, 90% ba a ruwaito wa'annan kalmomin ba dan a ci gaba da maimaita su a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu wanda daga cikin ƴan uwa ya turo mu, na ga wani wanda ba musulmi ba har mutum biyu. Wannan ya faɗi maganganun da ya ga dama akan Annabi, ni ba zan iya maimaita su, kuma ba zan iya zuwa gurin karatu ba ma saboda munin kalmomin in maimaita su. Wani kuma ya ɗaga Ƙur'ani, ya tsitsine wa Ƙur'ani albarka, ya ce Allah ya tsine ma Ƙur'ani, Allah ya ma Ƙur'ani kaza, Allah ya ma Ƙur'ani kaza, Allah ya tsine wa addinin Musulunci. Wala malam, ina kallon irin waɗannan abubuwan a ƙasar da take akwai gwamnatin da ta ce za tana kula da addinai. Eh, sai na ga kai kawai cewa in ka ga mun zauna lafiya a ƙasar nan, sai dai mu zauna lafiya. Rantse muku da Allah, irin abin da ke yawo kwanan nan, a daga Ƙur'ani, a zazzagi littafin Allah, a tsine wa Ƙur'anin albarka, a kira sunan Annabi, a ce wa manzon Allah kaza, a ce wa Annabi kaza, wallahi wannan kaɗai ya isa duk irin matakin da za a ɗauka don ƙasar nan ta zauna lafiya. Allah ya haɗa da shi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala zagi. Sai yasa nan ƙasar sai kuna yi wa mutane uzuri. Sai yasa nake faɗa, daga cikin abin da mutanen mu za su yi taka tsantsan da shi, shiga rigar siyasa da sunan addini. Kun gane? Yanzu sunan ajamu ba ₦10 ba, ana sa ₦10 da Hausa ba, ba fa Larabci ba ne ba, ajamu ne, Hausa ne, sai aka rubuta shi da siga tawa ta Larabci. Akwai ba akwai ₦20 ba a jiki ba, akwai ₦50 ba? Eh, to yanzu ku duba ku gani, ƙasar da Allah ya jarrabe ku da kuna zama da wasu mutane, wannan abin kaɗai ba su yadda su gani a jikin kuɗi ba, saboda suna ganin wannan abin yana da alaƙa da addini. Yanzu kun manta rigimar da aka zo ana yi a ƙasar nan akan bajan da ke jikin Nigerian Army kawai da aka rubuta "Nasrun minallahi"? Eh, me ma'anar "Nasrun minallahi"? Ba taimako, nasara daga wajen wa ba? Kar ku manta rigimar da aka ce a nan ƙasar da cewa wannan "Nasrun minallahi" ɗin kaɗai sai an yi me? Sai an cire su. Shi yasa duk wanda ya zargi wasu a baya, lokacin shi yana karantar da addini, bai shiga system ɗin ba, wallahi sai ya shiga system ɗin zai gane ashe wannan suka gabace shi ya kamata a ci ya musu uzuri a ba. Ƙasar da za a ga ₦10 a jikin kuɗi an rubuta da ajami ya zama bala'i, ƙasar da za a zo a rubuta a jikin bajan Nigerian Army a rubuta "Nasrun minallahi" ya zama tashin hankali, wannan ƙasar ce kake ganin cewa yin fitowa ka ce za ka yi addini ko ka taimaki addini abin yana da sauƙi? Eh, babu ba ne wanda yake da sauƙi. Amma dai su hukumomi muna faɗa musu su ji da kyau, wallahi abin da ya shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ba ne da zai zamanto mu ɗaukan wa kanmu uzuri na ƙarya kowane lokaci. Yanzu mun karanto a nan cikin Muwaɗɗa a Kitabul Jihadi, da aka gama yaƙin Uhudu za a koma gida, Annabi ya miƙe ya ce bai ga Sa'ad bin Rabi al-Ansari ba, waye zai zo mai da labarin shi? Wani mutum ya miƙe ya ce: "Ana ya Rasulullahi, ni." Mutumin fa zahabar rajulu ya tufu bainal qatla, yaji yana yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba. Lokacin da ya ga mutumin yana ta kai komo, ya kai ya komo, sai ya dago kansa kawai ya ce masa: "Ma sha'anu, kana ta zuwa ka je ka dawo, me kake nema ne?" Yana juyowa sai ya ga shi ne, sai ya ce masa: "Ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li atiyahu bi khabarika, manzon Allah ne ya aiko ni in je masa da labarinka." Sai ya ce: "In ka je ka karanta wa Annaba gaisuwa, ka ce ina gaire. An soke ni da harbi a nan inda ka ganni waje sama da 11, an zartar da kuma kai na san ka kai mutumin Madina ne."
Ya ce wa akhbir qaumaka, in ka je duk wani ansari mutumin Madina ka faɗa mai annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama, wala ba wani a cikin ku da zai kawo uzuri gobe alƙiyama in aka kashe annabi cikin ku wani yana da rai. Yace wallahi sharadi idan rigima ta taso wa annabi duk ku fara mutuwa kafin abin ya kai kan annabi. Yace amma wallahi in wani a cikin ku annabi ya rasu ya bar shi da rai, wallahi ba wanda yake da uzuri a gaban Allah cikin ku, saboda kare mutuncin manzon Allah. Yanzu yau ku duba ku gani abin da ya faru a Abuja. Wasu daga cikin manyan ƙasar nan da aka ta jam'iyyar ana mata zagon ƙasa, ana zagin annabi. Lala yadda suka yi wannan taron a Abuja da sunan za su ɗauki mataki da zanga-zanga da waye, kun taɓa ganin waɗannan manyan an taɓa annabi sun fito suna irin wannan? Kun taɓa gani? Suna da uzuri neman ma kansu haƙƙi in ya shafi wani abu na ƙasa, amma duk abin da zai taɓa mutuncin annabi ko rubutu a shafukansu don ma kar a gane cewa suna da alaƙa da shi, ba za su iya yi ba. Wannan fa shine zaman da muke a ƙasar nan, muna al'umman musulmi. So mu kiran da za mu zuwa ga shugabanni, a tsare wa mutane addinin su, wannan shine wajibi na farko. Saboda haka inda Allah ya gama da mutane, ba dai rayuwar za a ƙare ba, kuma mulkin zai yi me? Zai ƙare, za a ƙare. Yasa Bahaushe ya ce talaka mai ganin iyakar sarki. Yanzu ba yin wata gwamnati ta wuce ba shekara 4, 8. Rashin haƙuri ne ke cin mutane. Wayannan ɗin mata za ku yi haƙuri, yadda suka hau a gabanku, a gabanku za su sauka. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wajibi ne ga shugabanni irin wannan abin na a zagi Allah ƙarara, a zagi manzan Allah ƙarara, a zagi Ƙur'ani ƙarara, sannan kuma su ce wai suna so ƙasa ta zauna lafiya, ba abin da Allah zai, Allah ya batta ta ci gaba da tafiya haka. A to sai dai in ba Allah da aka sani ba ne ko ba a san waye Allah ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka in kana iya magana, akwai matakin da za a kai, mafi ƙarancin abin da za ka yi, to ko magana kai ka kuɓuta a gaban Allah. Amma wallahi malam, a ce wani ya hau social media ya ɗurawa addinin musulunci zagi, ya ɗurawa Allah zagi, ya ɗurawa manzon Allah zagi, ya ɗurawa Qur'ani zagi, sannan a ce an kai matakin da ko magana ba za ka iya yi ba, ba ka iya cewa komai, kuma kana da damar maganan ma ka yi, sannan kuma kana ganin aje gaban Allah, kuma kana ganin a haka ba abin da Allah zai yi. Wallahi bai yi wa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. A zan rufe da abu guda biyu. Dan farko, akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da shi a wannan guri, Malam Shu'aibu, da ga cewa yau ba a gan shi ba a gurin karatu. Akwai ɗaya daga cikin ƴaƴansa gaskiya mai suna Aliyu, yaron nan ba a gan shi ba, kusan ya ɓata. So da Allah mu taimaki ɗan uwa Malam Shu'aibu da addu'a, wannan yaron Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi. Daga makaranta ne ko? Shikenan. Muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, abin da Bahaushe ke cewa Allah ya tsananta rabo. Allah dan wani lokaci batan yaro ya fi tashin hankali sama da mutuwarsa. In mutuwa yaro yayi, sai kai haƙuri, wanda ya baka shi yayi mai shi ya karɓa, sai ka haƙura. Amma an ce maka ɓata yayi, to kullum fa haka koma zuwa ga Allah sare kake. In ba haka ba, Annabi Yaqub ai da Annabi Yusuf aka ce ya ɓata, da ya kamata yayi mai ya haƙura. Har kaga har sai da ya kai kukan cewa inna ma ashku bassi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la, wanda albassu baƙin ciki wanda ya kai makura wajen tsanani da shiga tashin hankali. Tunda kun ga batan ɗin nan ya janyo garin kuka har sai da idanun Annabi Yaqub ya samu matsala. Saboda kullun sare ake, kullun sare ake. Kuma mun san waɗanda galibi suke mana wannan illar ta sace-sacen mutane a ainihin wato yankunan nan namu. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana shi. Sannan sai magana ta ƙarshe, akwai Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila zai aurar da ‘ya'yan shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa a nan. Asabar ne ko? Ta Asabar ne ko? Ba wannan Asabar ɗin ba, ta gobe ta sama.
To an tunatar da ni ta sama, shi dai Alhaji yana fama da jiki, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, abin da ya jarrabe shi da shi na rashin lafiya Allah ya sa kafara ne, Allah ya ɗaga darajarsa da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan aure Allah ya sanya albarka. So tunda ta sama ne, in mun zo insha Allah za mu ƙara tunatarwa. Allah ya sanya wannan aure albarka da za a yi. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.